Akwai yaron da ya gama digiri ya same ni, ce wallahi malam kaza kan ce kai zo zauna. Da ya ce je kai buge bugen ka, ina da kuɗin da zan bashi amma ban bashi, ce je kai buge buge ka zo da kuɗin ka. Da ya je buge buge sai ya zo da kuɗin da la yasminu wala yughni min ju, ba yabo ba fallasa. Shi yana ganin ana cewa ana noman masara ana samun kuɗi, ana shinkafa ana samun kuɗi. Na ce duk ba ita za ka yi ba, saboda noman shinkafa da noman masara kusan wahalar su ɗaya ne. Sai na ce je noman gyaɗa. Ka gane? Gyaɗa za ta zo ne a cikin kwana 60 zuwa kwana 70 ya gama. Da ya gama gyaɗarsa sai ya zo ciro ta, sai ya ce to abin da za a yi yanzu, ni zan sai harawar taka gaba ɗaya. Daga nan ka fara ganin ribar abin da ka yi, saboda harawar ai kuɗi ce. Ina da dabbobi da zan ciyar, to ni zan siya. Ka je nawa ake sayarwa? Ce a malam dai abin da ganin ce a to ai ba magana malam ba ne, magana ce ta business. In na tsaya maka yanzu alfarma za ka yi ka bani, ai na karya ka, manufa ta ba ta cimma ba, saboda gobe ba na so ka sake dawo ka ce min ba ni. Sai na siye ta akan yanda ake sayar da ta a kasuwa. Ni dabbobi na ko in siya a wajensa ko ba zan siya a wajensa ba, sai na siya don in ba ma dabbobi na. Sai na siya, kaga yanzu ya samu riba. Sai in ce to yanzu abin da za a yi na biyu, gyaɗar ka zo mu je kamfani a nan akwai Kano, akwai inda ake zuwa a matse gyaɗa. Sai in ce je a matse ma gyaɗar. Sai gashi da aka matse sai ya samu tunkuza daban. Tunkuzar kuma ba irin wadda sai an ɓare gyaɗar ba, a'a, gyaɗar daga gona haka za a je a matse ta. Saboda ni ina da manufa akan abin da za shi kuli kuli ka bashi ba wata kila sayarwa zai bai san inda zai je sayar da shi daraja ba, amma ni zan saya saboda zan yi abincin kifi da shi.
Kuma kai ka san kimar shi.
Na san kimarsa tunda a kilo ake sayar da shi ko kuma in ton. Sai na sake sayan kuli kulin. Yanzu yana da me? Mai.
Mai.
Sai ya ce to ka je ka sayar da man gyaɗan ka, ni ba na sayar da man gyaɗa. Da ya je ya gan shi da man gyaɗa kusan jarka 8 ya sayar, sai ya dawo da kuɗin. Sai ya ce to ka san me za ka yi? Koma ka je ka sake so gyaɗa, yanzu har yanzu sauƙi gare ta, je ka sake yi. Duk ka kai man gyaɗa kasuwa sai an siya. Ɗazu ɗazu na maganar muhimmancin man gyaɗa da ake da shi a gida. Yanzu sai miƙe, ya yi tsada, gyaɗa ta yi tsada, amma still yana jarinsa da suka ban siya. Yanzu ya miƙe wasa. Kaga yanzu ce mai ne je ka yi kiwo, wataƙila ni zan sayan mai da iri ko ya dinga sayan abinci a wajena, zai ga kai malam ya sani cikin harkar wahala. Amma yanzu da ya zo da ɗan kuɗinsa da gaba ɗaya bai wuce ɗan 100,000 da wani abu ba, sai gashi yanzu ya je ya yi noman hekta 1 ta gyaɗa, ta taimake shi, kuma yanzu ya samu jarinsa. Akwai cikin irin wannan shirye-shiryen da nake yi, wani ya zo ce min malam wallahi tallahi sai na zama gwarzon shekara. Ya je noma ya samu, ya je yi kaza, ya yi kaza. Yanzu noman kankana yake yanzu na gaya maka. A cikin kuɗin kuma ya ware kuɗi da ya samu riba, sai je yake yin Islamic chemist da shi.
Ya salam, ya salam.
Shi yake jin daɗi, amma na fi shi jin daɗi saboda kawai program na yi ya ji, ba kuma zuwa ya same ni ba, maganganun ka ɗauka ya je amfani shi kuma sai ji daɗi. Ɗan nan Kano ne.
Ya salam.
So kaga wannan zai sa ka ji daɗi a ranka. To yanzu waɗannan matan in ka ce su yi waɗannan abubuwan da suke cikin gida, in ka ce ta yi kiwon awaki masalan, ba ta da kuɗin da ta sayi, ita kanta ma so take a ciyar da ita, balle ta samu kuɗin ciyar da dabba. To gwara ka yi noman masalan, ko kuma ka zo ka yi kiwon kaji waɗanda su baka kuɗi a kullum masu kwai.
Su a matsayin su masalan kamar abin da ka faɗa, ba za su iya samun wani wurin ba su je su yi irin wannan noma masana.
Za su yi noma. In ba za ki yi noman ba masalan, ɗan tara jarin da ka da shi sai ka je ka so buhun gyaɗa ɗaya. Za a iya matse maka buhun gyaɗa ɗaya, ka samu man gyaɗa kuma kana sayarwa unguwa. Za a iya maka guda biyu, za a iya maka sama da haka. Wata kuma za ki ga ɗan jarin nata kawai zai iya so mata kwano 5 ne na shinkafa. Ai noma ta aka yi, aka gyara, sai ta zo dinga sayar da shinkafa da wake da mai da miya a cikin gida.
A cikin unguwa.
A unguwa. Wata kuma abin take buƙata gero take so ta samu, an noma gero ta saya kawai ta dinga yin masa, tana sayar da masa a cikin unguwarsu. Wata kuma awara za ta yi.
Wata za ta yi kunu ko koko.
Wata ta yi kunu ko koko, wata kuma burabusko ma za ta dinga yi. Wanda ka san bare bare ba wayo gare su ba, amma in suka matsa ma kansu sai su ce sai sun ci burabusko, kuma wani lafiya yake kara musu ba kawai in ban da kara ayi ayi ayi.
In bai kara tun shekaru nawa aka yi.
To ba bare ko shekara 1000 zai wayo zai yi. Ko da ke bari in shiru kana
Za a koro ka daga gida.
Au au au, na tuna. Bari in shiru. To na janye. Na janye.
Ka san subhanallah.
Na'am.